Kallon shirin Namun Daji da Muhalli daga nan Muhasa TV da kuma sauraro ta Muhasa Radio, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Namun Daji da Muhalli da ke zuwar muku da haɗin gwiwa da Wild Africa, masu rajin kawo sauyi da ci gaba mai ɗorewa a abin da ya shafi muhalli da abin da ke cikin muhallin baki ɗaya. A wannan mako da yadda Allah za mu dubi a hanyoyin da ya kamata a bi domin a zama ana amfana da shara da ake tarawa. A makon da ya gabata mun dubi matsalar da ke tattare da gurɓatar muhalli ta hanyar robobi. To a wannan mako za mu dubi me ya kamata a yi da waɗannan robobi wanda suke komawa su narke su zamo illa ga muhalli da kuma abubuwan da ke cikin wannan muhalli. A cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu na yau muna tare da babban bako, wato Dr. Ɗanladi Musa Dungurawa, masanin muhalli wanda yake makarantar ci gaba da karatu ta Jami'ar Bayero da ke Kano, makarantar da ke baiwa mutane dama su zo su ci gaba da karatu amma ba kamar yadda aka saba Litinin zuwa Juma'a ba, wannan Juma'a da Asabar. Dakta, barka da shigowa tashar Muhasa a cikin shirin Namun Daji da Muhalli.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yayin gabatarwa, Dakta, kaji na ce a makon da ya gabata mun tattauna dangane da gurɓatar muhalli ta hanyar robobi. Yadda robobi da muke amfani da su kama daga na ruwa da na lemo da na abinci har da abincin taro da ake in an yi taro a sa abinci suke gurɓata muhalli. Ta yadda suke narkewa su shiga cikin ƙasa su cutar. Zan so a taƙaice mu ɗan yi waiwaye kan illolin da waɗannan robobin suke da su kafin mu dubi me ya kamata a ci ana yi da waɗannan robobi da shara da ake tarawa suke zamowa illa ga muhalli.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wato ita dai shara wani abu ce wanda mutum yake samar da ita. Kuma masana sun ce inda akwai rayuwa to dole akwai shara.
Na'am.
Mutum sun ce ko ran da ya mutu masu ya samar da shara. To a sakamakon haka za a ga shara tana ƙaruwa yau da kullum, yau da gobe, saboda ci gaban yawan al'umma da ake samu a biranenmu. To wannan abin yake haifar da hauhawar shara. Kuma sharar kaman abin da ka sani ta kasu gida-gida ne. Akwai ɓangaren da take narkewa, akwai ɓangaren da ke kuma baya narkewa, shine ɓangaren ledoji da ka tambaye ni.
Na'am.
Su ledoji wasu abubuwa ne da ake samar da su daga abin da ake cewa fossil origin yawanci. Wato wani sinadari ne da ake samar da su, wato robobi da ledoji sinadari da ake samar da shi daga wurin tace man fetur. To akwai ɓangaren da ake cire shi, shi kuma a sarrafa ledoji da robobi da shi.
Na'am.
To shi wannan abu yana da illa ga muhalli, yana da illa ga lafiyar mutane. Saboda in mun ci abu fossil origin yawanci a turanci aka ce fossil, to yawanci yana da illa ga muhalli. Shi za ga hukumomin duniya da masu rajin kare muhalli suke ta cewa a koma renewable, a daina fossil ɗin nan. Saboda shi renewable shine ake sa ran yana da minimal illa ko ƙaramar illa ga muhalli. To su wannan ledoji ana samar da su ne farko da ita leda ma an ƙirƙiro ta ne a 1855. Farko lokacin da aka fara ƙirƙirar leda kenan. Wani masanin kimiyya shine ya fara tunanin ƙirƙirar leda, wato bayan abin da ake cewa Industrial Revolution, Second Industrial Revolution na United Kingdom, wanda lokacin da duniya ta fara tunanin bari mu yi aiki da lantarki domin sarrafa sinadarai domin ci gaban ɗan adam. To lokacin aka yi tunanin samar da leda, amma lokacin leda ba mu tunanin tana da illa ko wani abu, saboda quantity ɗinta ko yawanta ɗan kaɗan ne baya wa mutane illa. To kaji lokacin aka fara samar da illa. To amma ita wannan leda, tunda mu a nan ƙasashe masu tasowa ko biranen mu irin birane irin su Kano, tana da matuƙar illa ga muhallin mu, duk da cewa mu ba mu san illarta ba. In ka je yanzu wurin bola shara, za ka ga leda ido ta fi komai yawa, amma a zahiri Wanda ya fi yawa organic ne. Abin da muke cewa by volume leda ta fi yawa, ita saboda ita leda za ka ga ba ta narkewa. A zuba a kawo wata a zuba, amma shi wannan yana narkewa. To sai ga ita ledar nan da ake zuba ta a cikin wurin shara tana daɗewa ba ta narke ba. Wanda daɗewa ba ta narke ba tana haifar da illa matuƙa ga ita shi muhallin. Ɗaya daga cikin illolin shine leda takan kai shekara 100, wata ma takan kai shekara 100, akwai mai kai shekara 1000 ba ta narke ba.
Shekara 1000.
Shekara 1000 ba ta narke ba a cikin muhalli. Kuma idan tana narkewa tana koma yin ƙananan ƙananan abubuwa wanda muke cewa microplastics ko kuma nanoplastics. Su microplastics da nanoplastics nan idan aka shaƙe su suna da illa ga ɗan adam. Suna illatar da huhunsa, kuma suna illatar da zuciyarsa, suna illatar da organs ɗinsa gabaki ɗaya. Shaƙar su ma kawai. Saboda su abubuwa ne masu wahalar narkewa. In ka shaƙe suka shiga system ɗinka kamar hanyar numfashinka, za su haifar maka da illar da baka tunani. Kuma za ka ga in ka je wurin kwashe sharan mu, za ka ga masu aikin shara babu ruwansu, kawai da kuma kasu suke yi. Idan sun gama ɗiba ba haka suke, ba abin da zai same su, sun ce shekara da shekaru suna yi.
Sai su gaya maka wai hanyar neman abincin su kenan.
To idan ba fata ke in cuta ta ɓalle sai a je asibiti a ce wannan abu kaza ke damun, sai ka dinga to shi me kashe kaza, me ya ci, me ya kaza. Kuma abu na biyu, wata illar kuma ita ce in ana ruwan sama, tunda ruwa dai yana shiga cikin sharan nan, ba kamar sharan mu ta nan ƙasashe masu tasowa za ga ba a rufe take ba. A duniya da ta shiga ne ana rufe shara gaba ke ɗaya, amma ƙasashen mu za ga sharar ba rufe ta ake yi ba, a buɗe take. Ruwan sama ya dake ta yana wanke wannan ƙananan nanoplastics ɗin, wato in mutsi-mutsin ta ledar da ta fara dandarkewa ce baya ganin ta, sai ta yi ƙasa.
Wadda ido ma bai iya ganin ta.
In ta yi ƙasa sai ta haɗu da ruwa a ƙasa. Tunda mun san ƙasa dai akwai abin da muke cewa ground water. Shi wannan ruwan ta je ta dashi a ƙasa to za ta haifar da illoli daban-daban.
Ko shi ne ake cewa kogin ƙasa.
Kogin ƙasa shi fa na kogin ƙasa a nan ruwa yake a tare, na sama ɗan kaɗan ne da muke kalla. Ƙasa daga nan za ka ga su masu borehole masu kaza daga nan suke ɗauko ruwan da suke sha. To idan wannan ta aka wanke ta ƙasa ta je ta kogin ƙasa ta dadar shi, za ka ta haifar da illa. An zo an ɗebo ruwan an sha, shi ma yana haifar da illa. Zan baka misali, akwai wani tara shara na Court Road, abokan aikin mu sun yi bincike. Akwai lokacin da aka bincika aka ga ai akwai heavy metals a cikin wannan ruwa da ke rijiyoyin da suke gefen wannan wurin. Heavy metals kuma kowa san ɗaya daga cikin sinadaran da suke haifar da kansa ne, wato ciwon daji. Akwai lead a ciki, wannan sun establish, an ɗauki ruwa an auna an ga akwai lead, kuma sakamakon wannan shara ce da ruwa ke wankewa ya ƙasa, na su daga ƙasan suke ɗauko ruwan da suke sha cikin rijiyoyinsu. To kaga tana da matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam. Wata illa kuma shine idan aka ƙona shara, za ga wasu wuraren da suke a wuraren da ake tara sharar, saboda in ta yi yawa mafi alhun da ba inda suka yi ta, in ta sai a ƙona ta, sai a sa mata wuta.
Sai a ƙona mata, sai a kunna mata wuta.
Ita ma wannan kunna wutar da ake mata, za ga mutane sun kunna wuta sun tsaya kusa da ita, ƙaurin leda, ƙaurin waye. To wannan hayaƙin shi ma yana haifar da ciwon daji. Saboda akwai abin da ake cewa carcinogenic materials a ciki. Kana shaƙa sai dai tana dinga cewa a kai shi asibiti, sai a ce ai yana da kansar huhu, ko a ce yana da ciwon daji a huhunsa. Kai baka san ta ina ka same shi ba.
Ko shi yasa yanzu irin waɗannan cututtuka suka fara yawaita ne?
Alhamdulillah, za ka ga cututtuka a rasa ta ina mutum za ka ce lafiyar sa lau, shi ba kaza ke, shi ba kaza ke ba, amma cikin ikon Allah ya ji ya shaƙo a nan wurin da ake ƙona leda, kila wushewa ma ya zo yi ba tare da saninsa ba. Bayan nan akwai abin da ke cewa dioxin and furan, su ma wasu chemicals ne da suke da illa, su ma wannan ƙona ledar yana haifar da su. Wato illolin, in ka ji illolin leda a muhalli ba su da iyaka. Ba leda kaɗai ba, shi kansa ita shara gabaki ɗayanta in an sarrafa ta ta inda ta dace to tana zama mutane alkhairi. Amma idan an batta sakakaka kamar yadda muke a nan wurin, duk da cewa gwamnatocinmu suna ƙoƙari gwargwadon ikon su, amma dai ya kamata su ƙara himma domin a ga an yi maganin wannan shara da muke tara, saboda kullum mu ƙaruwa muke a yawa. Yanzu a ƙiyasi mutanen Kano sun kai miliyan 5 cikin ƙwaryar birnin Kano kenan. Kuma duk mutumin da yake a cikin birnin Kano yana samar da shara mutum ɗaya a ƙiyasi, bincike abin da aka bincika, ba kowa na samar da mafi ƙaranci rabin kilogram, 0.5 kg kenan kowa.
A rana.
Eh, to ka ƙiyasta mutum miliyan 20 a miliyan 5, to ana samar da tan ɗin shara a Kano kullum tan 2,500 mafi ƙaranci kenan.
miliyan 5.
To a rana ɗaya kenan fa. To ka yi sau 30, ka yi sau 360 kwanakin da suke shekara, sai ga abin gashi nan bashi da iyaka.
Shekara.
Kuma yadda muke sarrafa shara ko yadda muke ƙoƙarin mu juya ta, za ga mu ba ma yanda ƙasashen duniya suka tanadar yadda ya kamata.
Wato yadda ya kamata a yi, wanda shine maudu'in tattaunawarmu.
Na'am.
To amma Dakta, kafin mu shiga wannan bara mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora mu dubi hanyar da ya kamata a bi domin a zama ana amfana da sharar da ake tattarawa. Masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli, kar ku je ko ina, ku kasance da mu. Idan mun dawo sai mu ɗora.
Madalla masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli daga nan Muhassa TV da kuma sauraro a Muhassa Radio, barkanmu da dawowa a cikin shirin na Namun Daji da Muhalli, inda muke tattaunawa tare da ƙwararre masanin muhalli Dr. Ɗanladi Musa Dungurawa. Dakta, barkanmu da dawowa.
Yawa, Muhammad Awal.
Mun ce masu sauraro idan muka dawo za mu dubi yadda ya kamata a riƙa sarrafa shara.
Gaskiya ne.
Amma kafin mu je ga nan, ɗazu ka bayyana a shekarar da aka fara samar da leda, wadda kace a alif da ɗari 855, wato kusan shekara 170 kenan.
Na'am. 855.
Kenan ba a ma jima sosai da fara amfani da leda a duniya ba.
Sosai.
Akwai wani abu da ka faɗa wanda ya ɗan tsorata ni, da kake batun cewa an auna rijiyoyi da ke yankin Court Road a Kano, wadda aka gano akwai metal.
Wannan gaskiya ne. Those heavy metals.
Yawa, heavy metals ɗin nan. Idan wanda bai ba karatu ya ba ko ba ɓangaren sa ba, ka kamar ɗan jarida ba kimiyya na sani ba, menene heavy metals?
To, heavy metals wato wani yanki ne na sinadarai wanda yawanci suna haifar da abin da ake cewa ciwon daji. Kamar a cikinsu akwai lead. Lead yana da carcinogenic effect, shine abin da ke haifar da kansa. Shi lead ɗin shine abin da suka auna ruwan suka tabbatar akwai traces, ake cewa traces, akwai yan kaɗan daga ciki.
Wato akwai alamar
alamarsa a ciki. To shine ma suka a cikin abin da ake cewa recommendation, a shawarar da Suka ba da cewa a daina zuba sharan nan a nan wurin.
shawarwarin da suka bayar.
Sau ta shara in an tashi kawo ta ba za ka ce kaza da kaza za a zuba ba. In dai an ka shara, shara kawai aka zuba. Wacce ce mai lead, wacce ce mai sauran abubuwan da suke haifar da wannan kansa, baka sani ba. Ko zuba za a yi, sai dan illa ta tashi sai illa ta zo ta shafi dan adam, wanda Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu.
Amin.
Eh.
To dakta, mu faro daga mataki na gida. Kamar yadda na baka wani labari kafin mu shigo wannan shiri, na ga wata mata a Turai ta je tana miƙa gwangwanin abin da take sha na lemo. A ƙarshe aka ɗan bata wata takarda kuma ta kai aka bata wani abu mai amfani. Kamar a mataki na gida, ya ya kamata mutane su yi mu'amala da shara?
To, ita shara kamar abin da na faɗa, dole sai an samar da inda akwai rai. Da kai da yanka kowa sai ya samar da mafi ƙarancin abin da ya kai wannan a ƙasashen masu tasowa kenan, ba ma Kano kaɗai ba. A Kano an yi bincike, ni ma na taɓa yin bincike, na gano mafi ƙarancin abin da za a iya samawa shine rabin kilogram ga kowane magidanci. To amma in ana so a samu maslaha kuma fita ga wannan shara, shine dole su wanda suke sarrafa shara akwai abin da suke cewa segregation from the source. Wato ka ware wannan, ka ware wannan daga inda ake samar da shara. To shine zai sauƙin sarrafawa, zai sauƙin illa ga muhalli. Saboda in sun zo ɗauka ƙarshe dai shara ɗauke ta ake yi. Duk wanda ya tara ta ta kwana 2 za ta fara mai ɗoyi a gidansa. Dole ko ya nemi almajiri ya bashi naira 5, naira 50 ya ce a fidda ita, an fidda ita kuma bai san ina ake kai ta ba. Kuma fidda ita illa take haifarwa, illa da ba a tunani. To akwai abin da ake cewa in ana so a cimma wannan, wanda hukumomi ne za su yi wannan, akwai abin da ake cewa incentivization. Za ka samar da shara, in ka raba ta ka ware kaza da kaza, to za mu ba ka kaza. To aka ɗauke ta duk wanda za a kirawo, tunda ita harkar shara gaskiya magana ta Allah ana buƙatar masu hannun jari a cikinta. Ba kamar ƙasashen masu tasowa tunda ba ƙarfin tattalin arziki gare mu ba, kuma su masu hannun jarin nan ba su saka hannun jari a irin cikin mixed waste wanda muke gaba ɗaya haɗa komai muke yi ba.
Kamar a haɗa sharar ya zama akwai gwangwani, akwai abin nan.
Yawwa, gaba ɗaya wuri. In dai an ware kaza, an ware kaza, su za su zuba hannun jarin saboda sun san a sauƙaƙe za su sarrafa ta. In ba ka za ɗauke su kashe kuɗi mai yawan gaske kafin su ware wannan, su ware wannan, sannan a tura wannan wurin sarrafawa kaza, wurin yin takin zamani, a tura wannan wurin leda a sarrafa ta, a tura wannan a je a samar da lantarki ko kuma a samar da gas ɗin da ake dafa abinci. Wanda hanyoyi ne duka na sarrafa shara. To in dai za a yi wannan abin, duk wannan magidancin da zai sa duk gidan da suka yi a ce to shikenan kun samar da kilo kaza, duk kilo in dai kun ware ta za mu ba ku kaza.
Kamar yadda yanzu mutane a karkara za ka ga mutum zai sai da soɓo, ya san nauyin kilo, in aka ce kilo ya san kilo 1, ya san kilo 2.
Yawwa. Ya sani, ya san kilo, ya sani. In dai ana ba da kuɗin za su masu magidancin nan za su yi kilo ɗin da su ajiye da kansu.
So shara ma ana iya yi mata haka. A mutum ya auna sharar gidansa.
Sosai kuwa. To haka za a baka wani abu a ƙarshe.
Eh.
Kuma abin da faɗa maka, ita sharar na alkhairi ce in an sarrafa ta yadda ya dace. Za mu zo nan wurin. In kuma aka bata to illa fa gare ta ga muhalli kuma daga lafiyar ɗan adam, wanda mun faɗi da wasu daga cikinsu.
To shi yasa ai nace mu faro daga ɓangaren wato muhalli na cikin gidaje ɗaya biyu.
Gidaje, na'am.
To sai kuma mu kai ga ɓangaren gwamnati da masu saka hannun jari.
Na'am.
Duk da ga yanayin da muke ciki, mai sa hannun jari yana jin tsoro kar yayi asara.
Gaskiya ne.
Eh, to me kamar waɗanne damarmaki ne ke cikin harkar juya wannan sharar ta zama mai amfani?
To, sau ɗaya daga cikinsu shine kamar abin da muka fara magana, waste recycling. Shi ita shara farko kamar abin da tsarin yake ba a san ma a samar da, amma sai an samar da ita dole, to abin da ake fara yi shine ka zo ka yi reusing ɗinta.
Ka sake amfani da ita.
Amfani da ita. Misali leda ce bata shiga datti ba, ba a sa ta a shara ba, ɗauka ta zuba wani abu. Ka gane nufi na? A wata riga ce bata yi fara mutuwa ba, ɗauki ba wani. Ka gane?
A wani ice ne da aka maka gini a gidanka, ɗauki aje a dafa abinci da shi a murhu. Ka ɗauke shi a je kashe, shine ake cewa reuse.
Wato kenan ya zama dai kar a zama ana almubazzaranci.
Ka a almubazzaranci.
Ka sai lemo ka sha, to ka kai a ajiye, ƙila a zuba ruwa ko a sa mai ko wani abu.
Yawwa. Yawwa, roba ba a wanke, in yara su tafi makaranta a zuba musu ruwan makaranta su dinga zuwa da shi, ba sai ka je ka sake siyo wata roba a kasuwa ba. Shine waste reuse ɗin.
Ka rage kuɗi, musamman yanzu yadda robobin nan suke tsada.
Yawwa.
Roban da yaro zai je makaranta sai a ce ma dubu biyu da ɗari biyar.
Kuma ya je ya jefar da ita ma.
Eh, amma ka ga in ka sha lemo 350 ko 400, ya aka wanke aka sa masa ruwa.
To. Yawwa, aka wanke sai a rufe, sai a dinga sa masa ruwa dinga zuwa makaranta da shi. To idan wannan daga wannan kuma sai a gangaro sai a ce to in wannan bata samu ba to a zo a recycling. Shine a sarrafa ta abin da aka samar na shara.
Mm.
Sarrafawa tana da kashi kashi. Ana sarrafa ta a sake dawo da ita a sa ta cikin chain of production, wato a sake sarrafa waɗansu ma'adanan kamar ita roba kanta za a sake iya yanta. Kamar dai da pure water, akwai wanda suke mata suke cewa hot wash.
Mm.
In kai hot wash ka wanke ta da ruwa mai zafin gaske at high temperature, ana kai ta ƙasashen waje ma suna siya.
Mm.
Dan akwai ƙwarai da gaske leda pure water.
Ita wannan leda fiye wata?
Akwai kamfanin da suke a nan Kano ma na sani, to saboda yanayin lantarki yasa suka ɗan sarara.
Yanzu ka. Mm.
Na san suna kai ta Saudi Arabia suna sayar da ita.
Wannan leda fiye wata ka tsinta, ka tsinta, ka tsinta.
Wannan leda pure water da ake jahowa a titi. Suna sarrafa ta sai abin sai su wanke ta sai su compressing ɗinta. Su dry sai su compressing sai su exporting. Kai ko a nan garin kai wannan, ai akwai kamfanonin da suke ƙananan kamfanonin da suke wannan. In suka sai su zo sai su pieces ɗinta, gutsura ta, gutsura ta, gutsura ta, sai a sake mai da system na production.
Su farfasa ta, eh.
Sai a sake yin wata ledar ko a yi roba ko a yi wani abu dai.
To kenan abin dai zai karkata zuwa wurin gwamnati sosai tunda ana buƙatar wutar lantarki.
Wannan gaskiya ne. Ita kanta wutar lantarkin ba sai gwamnati ba. Akwai kamfanin da na je kwanan nan, shararsu da suke samarwa a kamfanin da shi suke lantarkin. Kuma sai a nan Kanan nan, a nan Kano zan ba na son faɗi sunan kamfanin ne.
A nan Kano ko ina? Kar ya zama talla.
Eh, amma suna samar da 1.5 megawatt na electricity daga shararsu.
Mm. Daga shara.
Kamfanin shinkafa ne.
Kenan zai iya yiwuwa.
Confirm gashi ma mun gani, ni na gani da idona. Na je da student muka kai excursion, aka yi mana bayani, muka je muka hau power plant ɗin su muka gani. Kuma suna ƙoƙarin za su ƙara girman energy production capacity ɗinsu zuwa 3.5 megawatt, wanda za ga ana ta surutu ana cewa 3.5 megawatt na kaza na kaza. Da share kamfanin su ɓuntin shinkafa ne da ɓuntin dattin waken suya da sauran haka ɓuntin ɓawon gyaɗa da shi suke haɗa suna samar da wannan wutar lantarki.
Kuma wadda in aka ce kamar yanzu kenan misali sharar da ake samarwa misali a jihar Kano ta kai kenan iya amfani da ita a samar da wutar lantarki idan gwamnati da gaske take.
Mm. Mm. A share kamfani ma ta samar da wutar lantarki balle wadda muke samarwa. Na gaya maka a Kano ana samar da ba a samar da ƙasa da tan 2,500 kullum ta Allah.
To amma dakta, kuna baiwa gwamnatoci irin waɗannan shawarwarin?
To ka san ita wani lokacin shawara sai an buƙaci ka ba da ita. Akwai gwamnatoci, na gwamnatin jihar da muka bawa shawara suka koka mana cewa sharar nan ta siya za su yi da ita.
Mm.
Muka musu jadawali muka ce inda kuka baka za sharar ku in Allah za ta zama alkhairi gare ku saboda garin jihar manoma ce.
Mm.
Ita ma kamar abin da ba na son in dinga kiran sunaye, jiha ce ta noma.
Mm.
Suka ce ya za su sarrafa sharar nan manoman su samu takin zamani, ledar nan da take damun su su yi maganin ta. Muka yi musu jadawali, muka musu tsari wanda a kansa suke yanzu. Suka kuɗin zai yawa sai suka ce to bari su abin da ake cewa in phases. Za a wannan ɓangaren, in an gama wannan ɓangaren za a tafi wannan ɓangaren har su cimma duk abin da suke su cimma akan wani harkar sarrafa shara domin ta zama masu alkhairi. Sun yi tagin abin waste wealth. Ya za su samar da arziki daga cikin shara.
Na ga akwai wani campaign ko in ce wani kira da ƙaraji da aka yi kwanakin baya can wai trash to cash.
Haka yake.
Wato daga bola kamar jari bola.
Ta koma kuɗi, haka yake.
Mm.
Haka yake.
To dakta, lura da lokaci, kamar a ƙarshe wane kira za ka yi ga masu tasowa waɗanda suke da hannu da shuni kan zuba hannun jari a harkar abin da ya shafi sake amfani da bola domin inganta muhalli da kuma samun kuɗin shiga?
Mm. To, a wannan kamar abin da na faɗa maka venture ce mai ƙarfin gaske.
Mm.
Zuwa gwamnati duk bari tunda lokacin ya to gwamnati tana ƙoƙarin ta. Tunda yanzu gwamnati ta yi policy kan muhalli.
An yi tsari kenan.
An yi tsari kan muhalli wanda yawanci shi yake hana masu saka hannun jari zuwa in ba ku da wani tartibin tsari. To gwamnatin Kano alhamdulillah ta yi tsari, gwamna ma ya sa masa hannu. Alhamdulillah kwamishinan muhalli yana ƙoƙarin sa ya matuƙa ƙoƙari, amma muna kira gare shi da ya ƙara ƙoƙari domin mu samu abin da ake sustainable environment. Mu ba mu muke ji ba. Ina muhalli na gurɓace, yaran da za a haifa nan gaba su ne suke cikin tashin hankali. Kawo na Kano kullum ci gaba take. Ana haihuwa 'ya'ya, mutane suna zuwa daga garuruwa suna zuwa garin nan su zauna. Shi yasa garin yake haɓaka kullum da mutane. Masu hannun jari hanya ce wannan mai kyan gaske wanda in zai suka zo suka zuba hannun jarin su kamar ta inda ya dace. Farko dai sai an samu waste segregation, wato an ware shi sharar daga gidaje, sannan ta to a kai ta inda ake tarawa, sannan a kai ta inda ake zuwa a kwashe ta a kai. Abu ɗaya da zan kiran gwamnati shine abin da ake yi na yanzu na zuba shara aje ko a zuba ta a rami ba solution ba ne.
Su nemi masu saka hannun jari ko local ne, a dinga samar da takin zamani. Muna da manoma, Kano jihar noma ce. In za a samar da hannun jari a saka samar da takin zamani, za mu ci gaba yanda ba a tunani. Za ga amma mutanen kalilan da suke da yan buhunan suke ɗiba su bar ragowa a nan, amma in dai gwamnati ta shigo a ciki, ta shigo ta jawo kamfanoni, za ka ga an je inda ba a tunani, sai an zo an kwaikwaye mu. Kuma na san insha Allahu muna sa rai abu ne dai kamar da faɗa yana buƙatar kuɗi da yawa. Saboda abubuwa ne za ka cire taki a nan, nan za ka zo ka samar da gas ɗin dafa abinci, nan za ka yi kaza. Wato ita shara ba abin yarwa a cikinta in dai an sarrafa ta yadda ya kamata.
Wato kamar
Kuma ita gwamnatin ma za ta zo ta samu kuɗi. Akwai abin da ake cewa carbon credit. In dai ta hana wannan gases ɗin su tafi sama wanda su gurɓata muhalli, ita gwamnatin za a biya ta.
saboda gurɓata muhalli da ɗumamar yanayi.
Wannan ni bincike da kaina na gano cewa gwamnati a shekara 2022 za ta samar da kuɗi duk shekara yau da ta gabata, za ta samu kuɗi sama da duk shekara samu kuɗi sama da naira biliyan 11.
Shekarar 2022 da ta gabata. Biliyan 11.
Biliyan, saboda kawai bata gas ɗin da ta tafi sama ta hana gas ɗin zuwa, ta sarrafa sharar zuwa samar da wani abu na daban. Banda kuɗin da ta samu, za a iya lantarki, kuɗin lantarki daban, za a iya samar da gas dafa abinci, kuɗin dafa gas daban, za a iya fito da wannan product ɗin za a sake sa system, kuɗin su daban. Wannan iya abin da za ta claiming kenan. Akwai abin da ake cewa Clean Development Mechanism, wata hukuma ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya da take aikin ta kenan. In kun zo kun hana gurɓatar yanayi saboda sakamakon shiga wannan greenhouse gases ɗin wanda muke cewa a iska mai sa ɗumama yanayi, to za a yabi wani maƙudan kuɗi a dala a baku.
Ɗumamar yanayi.
In ka canza dala zuwa naira za ta kai dala biliyan 11 da shekara abin da gwamnati ta samu a cikin wannan harkar kenan.
Wanda kaga zai taimaki gwamnati wurin rage wasu abubuwa da yawa.
A ƙwarai, ai ko wannan kuɗin ya isa ya sa a transforming waste system ɗin gabaki ɗayansa. In kai wannan a shekara ɗaya aka baka wannan biliyan 11, za ka ga ɗan abu kaɗan kake nema ka zo ka saka. Ibn zo na faɗa maka shi it need investor, shi investor kuma in ya zo masu saka hannun jari.
Akwai buƙatar wanda zai sa hannun jari.
In mai saka hannun jari suka zo, za ka ga ana ta rububi ne, a ni ɓangare kaza za ku bani, ni ku bani ɓangare kaza. To amma dai dole sai gwamnati ta ƙara yin hoɓɓasa domin tabbatar da an cimma wannan abin da ake so a cimma.
To Dakta, muna godiya. Masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli, dole a nan za mu gintse shirin, ba dan abubuwan da ya kamata Dakta ya faɗa sun ƙare ba, sai dan lokaci, tunda shirin an ɗiban masa lokaci. Da fata Dakta, idan mun sake neman ka a cikin wannan shiri za ka ƙara ba mu gudunmawa.
Insha Allah koyaushe.
Muna kuma kira ga hukumomi da abin ya shafa, musamman gwamnati, da a yi ƙoƙari a yi abin da ya dace na ba da yanayi mai kyau yadda al'umma za su iya zuwa sanya hannun jari a kuma kare lafiya da muhalli. A madadin abokan haɗin gwiwar namu, wato Wild Africa, da kuma babban bakon namu Dr. Ɗanladi Musa a Dungurawa, ni Muhammad Awal Suleiman na jagoran shirin, a madadin ɗaukacin waɗanda suka ba da gudunmawa nake cewa mu lafiya, a ci gaba da kasancewa da tashar Muhasa TV da rediyo.